Alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa da ku a cikin shafinmu na labaranmu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani labari daga duniyar wasanni, inda FIFA ta dakatar da mai tsaron ƙungiyar ragar ƙwallon ƙafa ta Argentina, Emiliano Martinez, daga buga wasu wasanni. Wannan mataki na zuwa ne bayan wasu abubuwan da suka faru wasanni da suka gabata. Ku biyo mu don jin cikakken bayani. Martinez, wanda ya fice a gasar cin kofin duniya bayan nasarar da ƙasar Argentina ta samu, ya fuskanci suka daga ɓangarori daban-daban saboda wasu ɗabi'u da ya nuna bayan nasarar Argentina a wasan ƙarshe da Faransa. Rahotanni sun bayyana cewa FIFA ta yi zargin cewa Martinez ya nuna wasu abubuwan da suka saɓa wa dokokin hukumar, musamman lokacin bikin murnar cin nasara, wanda haka ya ga hukuncin dakatarwa. Ta ce wannan mataki na dakatar da Martinez ya kasance wani ɓangare na ƙoƙarin hukumar na tabbatar da cewa 'yan wasa suna gudanar da kansu da kyau a dukkanin wasanni, musamman a manyan gasar da ake yi a faɗin duniya. Hukumar ta kuma yi gargaɗin cewa za a ci gaba ɗaukar irin wannan mataki ga duk wani ɗan wasa da ya saɓa wa dokokin tarbiyya da ɗa'a. Martinez ya kasance jigo a cikin ƙungiyar Argentina, musamman a wajen taimaka musu wajen samun nasarar cin kofin duniya Qatar. Kuma wannan dakatarwa na iya shafar rawar da za ta taka a nan gaba a gasar ƙwallon ƙafa ta duniya. Shine labarinmu na yau, muna godiya kasancewa tare da mu. Kada ku manta, ku yi subscribe da tashar mu. Mun gode, sai an jima.